Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan groupe RCG Tantabara wa Alƙawali, gidan radiyon karkarar Garhanga. 'Yan uwa masu albarka, kamar yadda nace muku, ina bisa hanya ƙaura zuwa unguwar Danya. Gashi Allah ya sa na biyo cikin garin Jigaura. A yau Asabar, le 20 mars 2021. Gani Allah ya kani na ka ziyara nan masallacin garin Jigaura, inda ake gudanar da ayyuka ga sunan. Kuma dukkan ayyukan da kuke gani, diaspora ce ta 'yan Jigaura da ke ƙasashen duniya daban-daban ke wannan jan namijin ƙoƙari. Masallaci ne da bangaye ne kaf suka mutu saboda rashin ainihin birgi na ƙwarai a wannan aikin. Bangaye gaba ɗaya suka mutu. Amma gami da taimakon Allah mai kowa mai komi, da kuma haɗin kan da Allah ya ma 'yan Jigaura da ke ƙasashen waje, suka haɗa kai aka kashe bangayen wannan masallaci kaf domin sabunta shi. Alhamdulillah. Amin wa alaikum salam. Sai ka gabatar da sunan.
Da farko dai sunana Salifu Malam Tijjani Jigaura. To, 'yan uwa, muna muku fata alkhairi da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. To, masha Allah, a dangance da wannan aiki na masallaci, masallacin ne muka ga ya lalace. Da ya lalace, birgi duka bangaye sai suka farfashe. To, sai jama'a gari da mutane na ƙasar waje suka ce to yanzu za su haɗa kai a bisa da ƙungiya ta haɗin kan Jigaura. Sai aka haɗa kuɗi, aka nemo magina, suka ce to insha Allah yanzu aka yi jinga da magina. Ga nan dai ana ta aikin masallaci insha Allah, aiki dai ya kusa kammala. Da yardar Ubangiji yau kusan sati 2 da fara aiki.
Kaman akwai waɗanda suka ɗau yaunin yin wannan aiki?
Eh, akwai waɗanda suka ɗau yaunin wannan aiki. Mutanen ƙasar waje suna suka ɗau yaunin wannan aiki insha Allah.
Haka. To, me za ku ce ga waɗannan mutanen ku na Jigaura da ke ƙasashen waje?
Ba abin da za mu ce musu sai mu ce musu Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, sun yi mazan ƙoƙari insha Allah. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan su, Allah ya ba su abin da suka zo nema mai albarka. Allah zamnar da ƙasar mu lafiya da kewayen ƙasar mu ko ina, duk inda ƙasar musulmi take, Allah ya ba ta zaman lafiya, Allah ya ba su kwanciyar hankali, Allah ya ba su abin da suka je nema mai albarka.
Amin.
Muna musu fata alheri noma.
To, mun gode.
Masha Allah.